To, bismillah, Malam Bello, Malam mai sunan Malam Muhammad. Amin, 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 amin. To, mun makara da yawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. ثم الصلاة والتسليم على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه بإحسان وتبعه واقتدى به وانتهج نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، صلى الله عليه وسلم. بل ويسرع النجدي بأن المشركين خير من الأشاعرة. Ƙaruwar lahi ma abin da wannan mutumin Najdu yake faɗa cewa mushrikai sun fi alkhairi daga masu bin aƙida ash'ariya. Wannan ya faɗi shi ƙarara a juz'i na 1 shafi na 113 a wannan littafi nasa, ko littafin da almajiransa suka rubuta suka tattara littafansa a ciki, mai suna Addurar Asaniya. Unzur ilaihi wa huwa yunaqidu nafsahu tanaqudan ajiban. Yi duba zuwa gare shi, ma'ana shi Najdi kenan, yana yi wa kansa warwara da kansa, warwara mai ban mamaki. Shafi na 104 juz'i na 1. Unzur ilaihi, wato yana warware waccan tufkar da yayi, yana faɗar akasinta. Unzur ilaihi wa huwa yajra'u ala wasfi mukhalifihi alladhina hum min afadil ulama'i al-umma wa atqanihim bi annahum a'zamu kufran wa shirkan. Kai duba zuwa gare shi har yau a lokacin da yake iya buga ƙirji yake sifanta waɗanda suka saba masa a fahimta, waɗanda masu saba masa nan a fahimta ba maguza ba ne, ba jahilai ba ne, ba gama garin mutane ba ne, mafifitan malumman al'umma ne kuma mafi ƙwarewarsu a ilimin addini. Ga darasa addini bai ɗara musu da komai ba, haƙiƙa ma suna gaba da shi nisa ba kusa ba. Bi annahum azamu kufran wa shirkan min allazina qatalahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya iya ce waɗannan da suka saba masa sun fi girman kafirci da shirka fiye da kafirai da mushirkan da annabi ya yaƙa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo a juz'i na 1 shafi na 160 cewa waɗannan mushirkan da yake yaƙa sun fi girman shirka daga waɗanda annabi ya yaƙa. Bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar manzon Allah ba, ya rubuta wannan kuma agun al'ummarsa ya yi daidai. Ma'ana kenan gwagwarmayarsa gaba take da ta manzon Allah. Annabi ga ƙananan arna aka aiko shi, shi ya zo ke faɗa da manya. Shi ne ake cewa babban gore wato sai magogin ƙarfi. Saboda shirkar tasu ta yi ƙarnin da ta fita waɗancan, sai aka tura waɗancan ƙarami daidai su, su ko wannan manyan aka turo musu babba daidai su. Duk waɗannan gulatu haka za ku same su, suna amfani da annabi ne kawai baya da kima kamar a idansu. Duk gulatu a addini haka suke, sai dai aikaci kaf sunan annabi dan bayar da mutum ya iya, in ya kira ga nasa addinin ba za a yi ba, sai shiga rigarsa, sai baƙe-baƙe a rigar, ƙarshe ƙoƙarin ya tsiraita annabi ya mai da rigar tasa. Kun ga yaƙar wannan wajibi ne, wannan gulwin waƙar yaƙarsa wajibi ne, kuma wannan afkaru ba za su gushe ba tun kafa musulunci, tun da ran ma'aikin ake samu masu munaza'a da shi wajen su yi ƙoƙarin ture shi su hau kujerar da Allah ya naɗa shi a kai, da sigogi daban-daban. Yanzu wannan abu da Ibn Abdulwahab yake ma'anarsa ya angiji annabi daga karagar da yake kai, shi kuma ya haye kai.
Unzur ilaihi wa huwa yukazzibu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ummati la tajtami'u ala dalala. Ya duba zuwa gare shi har yau yana halin yana ƙaryata faɗin manzon Allah, tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi da alayensa, al'umma ta ba ta haɗuwa kan ɓata, sai dai wasu su ɓata, wasu su zama kan shirya, amma duk a haɗu kan ɓata, annabi ya ce Allah ya mun wannan alƙawari ba za ta haɗu, amin, ba za ta haɗu kan ɓata ba. Wannan musawar da ya cewa al'ummatan da suka gabace shi kafin ya bayyana dukkan su kan ɓata suke, a juzu'i na 1 shafi na 447. Kun ga ana yana ƙaryata wannan abu da annabi ba da labari. Ya ce ma sun fi waɗanda annabi ya yaƙa ɓarna da kafirci da shirka, kuma dukkansu ne gaba ɗaya. Wannan faɗan latattami'u ƙarya ne. Wa fi nafsil makani yu'allimu al-abna'a kayfa yukaffiruna aba'ahum. A kuma wannan daidai gun dai a shafin zaka gani yana koya ƴaƴa kafirta iyayensu. Daga inda duk kuka ji salafiya na kafirta iyaye, ta samu asali daga wannan magana take juz'i na 1 shafi na 447, cewa mutumin duk da ya shigo cikin wannan addini namu, in ji shi, ya amsa wannan kira, ya ƙudure abin da muke faɗa, ya yi imani da shi, ya tafi a kansa, amma iyayensa da ba a kan wannan abu suke ba, yake musu karar ganinsu musulmi, shi ma kafiri ne irinsu. Tarai daga nan suka ɗauko, za ka ga farkon musibarsu sun fi ƙin iyayensu. Farkon abin da suke farawa da shi, ƙarshen abin da kai shi ne wanda za ka iya kaiwa kansa, to da shi suke fara, da shi suke karya kumallo. Sun fi abokansu daga magarin gari kara akan iyaye. Farko wanda ke fara hawaye da su, iyayen da suka haife su. Ni yanzu wani kake gaya wannan? Daga gida za ku ji an fara ta. Da yawa iyayen da suka tsani izala ba dan sun san illarta ba, daga mu'amalar 'ya'yansu gare su. To wannan duk a littattafansu aka koya musu. Sharaɗi ne na imani ma, sai ka mai da iyayenka hankici sanda suka fara kuka suna hawaye, yanzu wani sakai da za ka yi mana kenan, to ƙara matsa lamba, abu yi kyau, ko su tuba ko ka zama musu annoba, kai ta gurje su, kai ta gurje su, saboda suna kan ɓata. To yana shafi na 447 haka aka rubuta musu. Unzur ilai wa wa yaqtari'u li la ilaha illallah shuruɗan sab'an. Sake duba ka gani ga wasu sharuɗa bakwai da ya kirkira wa hailala. Ita ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya sa mata wasu sharuɗa bakwai, ma anzalallahu biha min sultan, babu ɗaya da annabi ya san da shi. Ya lallan ƙaya, ya malƙaya ayoyi, ya ɗora wani saƙo da annabi bai biya wa jama'a ba, har guda bakwai. La tanfa'u qailaha bi shay'in duna tilka shurut. La ilaha illa ba ta da wani amfani gun mutum ko ya faɗi ta sai ya haɗa wannan sharuɗan guda bakwai. Amma tun daga aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama har shigarsa kushewa, bai taɓa zama ya koya sahabbai wannan sharuɗa ba. Kun ga shi ma kenan bata amfani shi ba, tunda bai faɗe su ba. Ɗayan biyu ne, ko zama ya san su ya ɓoye, ko ya zama bai san su ba, da haka bai faɗe su ba. Kowanne ya rushe annabtar. In ya san su ya ɓoye, lauta ƙawwala ta taso. In kuma bai san su ba, to kaga maganar da addinin ya ruguje. Wanda bai san addini bai zama shi zai iya da shi. Kun ga nan ma ba maganar addini. Amma fa babu wannan koyarwa, babu wannan sharuɗa a koyarwar manzon Allah. Shi ya zauna ya kirkiro, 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 ya haɗa su. Ba zai kuma taɓa nuna ma ga inda annabi ya zauna ya faɗi wannan magana ko ya koyar da sahabbansa wannan aƙidu guda bakwai ba, babu. Rigimar ta wuce zaton ku jama'a. Allah kai mana magani. Unzur ilai wa huwa yukazzibu qawla Allah ta'ala, ka sake duba gare shi a halin yana ƙaryata faɗin Allah, La yanhikum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Alqur'ani ne ko ba qur'ani ba ne? Ita ce aya ta 8 a Mumtahana. Wa yusarrihu bi anna mujarrad izhari al mudarati lil kufari bi ayyi sababin kana fa huwa kufrun. Yana ƙaryata wannan aya, yana sarrahawa da akasin abin da take faɗa, cewa da kowace irin fuska da kowane irin sababi musulmi yayi wa kafiri kara, to shi ma kafiri ne. Ga fa ayar Alqur'ani tana la yanhikum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ad-din, kan kafiri Allah yake magana, wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim, in ma kuka kyautata musu, inna Allah yuhibbul muqsitina, ma Allah zai so ku in kuka kyautata kafiran da ba sa cutar da ku. Yace duk dalilin da yasa, komai girman sababin da yasa kai wa kafiri kara, kai ma kafiri ne kamar sa. Yana nan duk na faffaɗa muku ba'alinsu. Saƙonmu zuwa ga gwamnatin tarayya. Wa fa'ilu zalika kafirun misluhum, dan me musu kara da kowane irin sababi ya musu ita, shi ma kafiri ne kamar su. A juz'i na 8 shafi na 121 a ga wannan zance. Unzur ilayhi wa huwa ya'muru bi qatli kulli man khalafa, ko bi qatli kulla ma khalafahu fil mu'taqadi. Ka sake duba gare shi dan ka gani da idanka inda yake umartar kashe duk wanda ya saba wa aqidarsa, jinin sa halal ne. A saɓani na fahimta a addini, maganar halaccin jini ba a taɓa sanin ta ba sai a kansa da shehinsa na Harrana. Iyakar abin da malamai suke faɗa, inda magana ta saɓanin fahimta ce, ba saɓawa aka yi da sarihin nassi muttafaƙi kansa ba, sai dai a ce da kai ɓatacce, wa amruka ilallah, hukunci kanka kuma Allah ne zai. Amma a ce a zubar da jinin mutum dan an saba da shi a fahimta, komai ƙarfin hujjarka, sai dai inda Allah ko manzon Allah ya saba ƙarara, ba ya zama kai ka fahimtar wa Allah abu kaza ko ka fahimtar wa manzon Allah abu kaza, musamman in a daidai lokacin shi ma yana da wata fahimtar da yawa Allah, yana faɗar hujjarsa, ko taka ta fi tasa bayyana. A inda kada ake halatta jini, sanda mutum ya yadda haka Allah yake nufi, ya kuma gane haka Allah yake nufi, ya ce yaƙi, shi ma ɗin ba kai tsaye ba ne, akwai inda kaɗai ake halatta jinin, ba daga mujarradin ya saba da yadda Allah ya ce a yi ba. To amma shi me yake faɗa? Bid'awa kaunihi mushrikan, ja mushriki ne. Wannan shi ma a juz'i na 8 shafi na 237. Unzur ilayhi wa huwa yubihu damal muslimi idza qala la ilaha illa Allah ya'lamu ma'anaha wa huwa la ya'lamu ma'anaha. Ka sake duba gare shi, wa hawa halin yubihu yana halatta dama jinin al-muslima muslimi ko damal muslimi idza qala la ilaha illa Allah, ko da ya faɗi la ilaha illa huwa la ya'lamu ma'anaha, in bai san ma'anarta ba. Ku ji wannan zance. Wa alal ma'a ta'rifu, ƙara wannan a nan sai ku ce ala ta'rifin allazi ikhtara'ahu, ma'ana kuma bisa ta'rifin da yau la ilaha illallah. Kakka ɗauka ma'anarta a wadda take cikin rashada ko take cikin qurdabiya ko take cikin urjuzar laqani, ko ba wannan ba, wannan ma kafirci ne. Wannan ma'anonin da shi ya kirkire su, ko ka faɗa hilala in ba akan wannan ma'anonin ba, jinin halal ne. A duba juz'i na 9 shafi na 241. Unzur ilayhi wa huwa yukaffiru al-muslima allazi la yu'minu bi hadhihi al-iddi'a'at. Sake duba zuwa gare shi da idan ka kai mamakin inda yake halatta jinin musulmi, yake kafirta musulmin, duk da wai ka ji ma kana shakkun maganganun nan sun maka nauyi, ranka ta ƙi karɓa, zuciyarka ta ƙi imani da su.
To kai ma mutlaƙan hukuncin ka hukuncin waɗancan ɗin ne. Kawai a tsinke wuyanka, a tsinke jijiyar majinaciyarka. Mahama kana salihan fil ilmi wal amal. Kuma a nan gurin jama'a ku sani, kai subhanallah, subhanallah, khawarij musiba ne qadiman wa hadisan wa mustaqbalan. Annabi ya ce sharru muntazarin yuntazar, sadda zurwai sirri abubuwan da yin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi koka, ya ce musiba ce aka je, na roki Allah, ya ce bai amsa mun ba. Ce sai an yi, ya ce su ne mafi sharrin musibar da al'umma ta take jira, kuma in sun bayyana har a naɗa ƙasa ba mai iya kau da su sai dujal ya zo sun haɗu. To shi kenan yanzu waɗannan masu kafirta nan ba su ba ne, to fito mana da suwaye. Inda wasu masu sifar to fito da su suwaye. Kuma alhamdulillah ko su ɗin da suke Musa suna faɗar wasu ɓangare a cikinsu su ce su ne, wanda an san ba tare suke da kowa ba, da su suke, alƙiblarsu ɗaya, malamansu ɗaya, littattafansu ɗaya, sai dai saƙafar wasu ta ɗan saba da ta wasu, amma dai a cikinsu suke ba a cikin wasunsu ba, su ma sun san wannan. Kuma in ka kore waɗannan a ina za a nemo? Ba wata firƙa da za ka samu waɗannan cututtukan na ƙanjamau da Ebola a ciki sai a cikinsu. Firƙar salafiya a cikinsu suke. Saboda haka abin mamaki sai ce mama kana salin, wai komai kyan aikinsa, komai iliminsa, mama kana salihan fil ilmi wal amali, duk irin yadda iliminsa ya kai ga kyau, duk irin yadda aikinsa ya kai ga kyau, ya je na da shakkun wannan maganganu da ake yi, ilimin banza ne, aikin banza yake yi, kafiri ne, jininsa halal ne. Daga haka zuciya take bushewa. Wannan ya ishe mu alal aƙalli darasi kan hadisanmu da suka gabata. Misali ne nake fito da shi, a ina wannan musiba take, su ji ni da kyau. In akwai wani littafi da yake ɗauke da wannan, su faɗa mu. In akwai wata tawaga da take ɗauke da wannan fahimtar, su faɗe ta. Su ne dai ba wasu ba. Kuma hadisai dama haka suka faɗa, yuqatiluna alal Islami wa da'una ubadal asnam yaqtuluna hum wa ashidda'u zaliqatun alsinatum ala ahli, zuwa ƙarshe daga ta mun karanta a ba, ashidda'u ahidda'u zaliqatun alsinatum zuwa ƙarshe. Maharatun bil qur'an yaqra'una al qur'ana gaddan dariyan wala yujawizu najrahum yaqulu min qawli khairil bariya yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiya thumma la ya'uduna, zuwa ƙarshe. Duk sufofin za ka gani ga su nan, kuma ga su aikace, ga littafansu shaƙe da wannan maganganu da manzon Allah ya a aikace, kuma gashi nan ba sa ɗargunyi. In ma su sun noke saboda su suna da auren su, sun yi boko, sun wayance, suna yin abin ta dabara, wasu kuma sun fito da abin a iri a tsarin namun jeji, kuraye da damusa. A dai a ɗana bam a kasuwa, ɗana a masallaci, a ɗana a asibiti, a ɗana a kan hanya, a ɗana. Wannan zai zama addini. Allah ka tsare mu. Unzur ila wa kaffiru Sheikh Abdul Ghani an-Nabulsi. Duba shi ka gani yana kafirta Sheikh Abdul Ghani an-Nabulsi. Wa annahu laysa ala dinin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace Abdul Ghani ɗin nan ba akan addinin Muhammadu yake ba sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma wala dini Ibn Arabi, akan addinin Ibn Arabi yake. Allazi huwa akbaru min Fir'aun, shi kuma Ibn Arabi gwamma Fir'auna da shi. Ya fi Fir'auna kafirci. Duba juz'i na 10 shafi na 25. Unzurhu wa huwa yukaffiru kulla man tawassala ila Allah bi ahadin min salihi khalqihi. Kalla shi kai sha mamaki a inda yake kafirta duk wanda ya kama kafa da wani nagari a gurin Allah. Allah dan wane yi min, ba wane yi min ba, Allah yi min dan wane. Wannan kafiri ne mutlaqan. Wanda abin mamaki ba cewa yi min dan wane su kansu sun yadda ba shirka bace. Yi min dan ba shirka ba ne. Domin abun suna ta zaka cewa yi dan kwata ba shirka ba ne, tauhidi ne. Yi min dan masannan da na haka ake kashi sadaka a ciki daidai ne.
Kaga matsalar wai ba a tawassulin ba ne, a wanan kawai ne. Yanda da kuta zaka ce lami lafiya, da masai lami lafiya, da annabi mushriki. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, gufranaka allahumma, salamataka ya rab. Wa yukaffiru kulla man tabarraka bi mayyitin, duk ma wani matacce ka nema albarkarsa kafiri kake. Su a gunsu daga mutum ya mutu to albarkarsa ta yanke, nagartarsa ta lalace, ya zama banza, ya zama wofi. Sun kasa su gane sanda yake rayan albarkar ba a shi take ba, abin da yawa Allah ne. Kuma wannan biyayyar shi ne dai mai bin Allah a bayan ya mutu. Kuma Allah bai taɓa taɓar da bawa don ya zara ransa ba. In dai nagari ne kai da kake da rai bayan mutuwa kama nagari ne kai, sannan ma tafi don zan kai aran gama da jaza'i. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan magana ta kafirta mai tawassuli da kafirta mai neman albarka ya faɗi ta ƙarar a juz'i na 11 shafi na 507. Unzur ila takfir atba'ihi. Ai nan kaɗan ne misali nake yi. Har yau in za a cika kawo wannan unzur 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 za a yi shafi 10. Ba ya aka jumlar ba, kawai a dinga ishara gare ta. Ila takfir atba'i liman iltaqada suratan photographiya. Daga nan kuma suka ɗauka su ma man yushabi abahu fa ma zalam, suka ce duk wanda ya je aka ɗauki hotonsa, wannan hoto da ake photography, to wannan mutum kafiri ne, jininsa halan ne. Amma da yake wannan yanzu bukatarsu ta sa suna yi, an janye ta gefe, amma tana littattafansu, tana littattafansu. Ai kun ga da sun ɗauko zancen sadda wani a cikinsu ya mutu ba mu yadda ya mai hoto ba, ha da ke ƙarya suke, za ka ta ganin kasa-kasai a kan kwana da wasu haƙura kamar kaca ta tsinke, kuma ka rasa ina waɗannan hadisan. Ta inda za ku san ƙarya suke, wallahi ƙarya suke. Duk wani hadisan sun take, saboda me? Sun gane akwai tallan manufa a hoto, sun watsi da wannan hadisan, sun watsi da wannan koyarwar. Don haka na kya gaya muku, duk zanda ɗan salafiya yake ce maka ina hujjar karaina kai, ya faɗa ami, to ko me ya ce maka ga abin da kake zo ni ka gaya mun baka sani ba, ni in gaya ma irin wannan abin 1 2 3 4 5 sai mun kewaye carbi da yake yi, da idan aka sa shi gaba kai kafi shi ma hujja, sai dai a kashe shi. Yanzu mu tsaya kan hoto kawai da suke yi, duk wannan shigantakar da suke da ƙarerayin da suke, ba Saudiya ba ce ne ta kashe kuɗi ta da shirin. Ba malamin da ya taɓa majalisi akan hoton sarakunan Alu Sa'ud da ake buga su akan takardun kuɗin Saudiya. Ga waɗannan hadisai suna gani da idandunansu. Ka taɓa ji? In ka ji suna zagi Shehu Busiri za su hau, ko Shehu Jazuli, ko Shehu Alfazazi, ko Shehu Ibn al-Arabi. Amma ga wannan shirkar da hadisai suka zo rututukan kar a yi hoto. Wata kaga hoton Abdulaziz, wata hoton Abdallah, wata hoton Fahad, wata hoton Gatan. Suna karɓarta da cikar ban girma. Za ka sumbanci kabarin annabi ce mushrik, amma za a nuno su da jallillibi, da jallillibi da yafan abaya a fadar Hadimul Haramaini, suna tsotsar kafaɗarsa, suna tsotsar hannunsa, cikin ban girma da hushu'i da huduri. Ya za ka yi wa annabi wannan a ce mushrik? In ka taɓa shabbaki a ce hadid, in ka taɓa amudi a ce khashab. Amma ya manta sadda ya je da lullubinsa da gwadansa, yafensa na abaya, Da dogon gemunsa da tauhidi ya je tsaya gaban Khadimul Haramaini, ya tura labba ya sauke su a kafaɗa, yana tsotsar kafaɗan nan cikin ban girma da ji a ransa yau ya isa mutum, yana tsotsar wannan gu. Dan ya san a cikin du'atu tauhidin ba kowa ne ya isa ba ya je wannan shirkar, sai isassu. Da kowane ƙaramin mai tauhidi ne ya isa ya je wannan shirkar ba. Dan ni ban san ɗaya a kakaf ɗin waɗannan masu haushin a ƙasan nan kakaf wanda ya taɓa zuwa ya tsotsi wannan kafaɗar ba. Dan ban san wani a cikinsu ya taɓa shiga wannan halaratul ƙudisin an buɗe masa wannan shamakin. Kuma dai kun san ni na je wannan halarar ta ƙadasar, abin sai ya bani tausayi da na kalle shi, shi wanda ake tsotsar, su duk ba su taɓa zuwa gun ba, ba su isa su tsotsar ba. Ya ce yanzu wannan a raina shi ne ya cancanci a tsotsa, ba shabbakin annaba ba. Ina zan tsotsi wannan ba mai ce min uffan, in na fito ma tsotsata za su nemi albarkar albarka nan fal makhawifu kulluhunna amanu. Amma da za ka tsotsa annabi da sun dinga kyankyaminka, amma an ka tsotsi khadimul haramaini to gwanka. Kuma ba fa shi ka tsotsa ba, kyalle ne hawa hawa da singileti da safeti da abaya da igal, san ka tsotsa riɓi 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 aƙalla huɗu ko biyar ka tsotsa. Amma nan ba za su ce maka a ce hirka hirka, a ce maka tsimma ne, tsimma kake tsotsa. In ka je tsantsan shabaki a ce ƙarfe ne, ba annabi ba ne. Amma shi wannan da kake tsotsan ka faɗa sun manta ba ka faɗa kake tsotsa ba, tsimma ne kan tsimma kan tsimma kan tsimma, kuma ƙasa rubabban nama. Akan mudarrifu dan Shihiru ya ga ɗayansu, awwaluka jifatun mazira nutfatun mazira wa akhiruka jifatun qazira wa anta al'ana tahmilul azira. Farkon ka ya ce majina ce mai karni, kuma a yanzu tanki ne na kashi, kuma a ƙarshe mushe ne mai ɗoyi. Haka ya gaya ɗinsu. To wannan sifar ta kace ka ne wannan, amma manzo Allah kana ganin shirka ne, kai tir da wannan. Ya Allah yake sifanta Yahuda, allazi huwa adni bil ladhi huwa khair, atastabdiluna allazi huwa adni bil ladhi huwa khair. Wannan alama ce tabbatattu, istibdalin adna bil ladhi huwa khair. Ake saukan musu gasassu daga sama da darbata mai ta alawa da babu ciwon shuga cikinta. Suka ce a mu dai mun saba da noma, udu lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Allah ya ce subhanallah, atastabdiluna alladhi huwa adni billadhi huwa khairun, ibidu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Me ma sa'altum? Az-zillatu wal maskana. To haka duk batattu suke. Kace a sumbanci shabbaki shirka ne, amma a sumbanci kafaɗar Fahad da'a ce, ɗaukaka ce. To su ba mu hujjar wannan sumbantar da suke wa sarakunan Saudiya. Shi ne ka kutsa ɓata lokaci. Zan shambanci shamaki shabbaki ba kyau, ka ce ai na ka halatta maka sumbanta kafaɗar sarkin Maka ko sarkin Saudiya. Dan Maka da Madina wannan ba ƙarƙashin su suke ba. Saudiya dai ta ce ta kakansu bin Sa'ud. Ai na ka halatta maka wannan. Kun taɓa jin wani malami ya musa wannan sumbantar? Ba kwa gani kullum a talabijin? Amma ko wanda ya isa ya sumbanci shabbaki, askara za su mai duka a je a sa shi a sijin.
To ina magana hoto kafirci ne, tana juz'i na 15 shafi 295. Wai la takfirim li kulli man labisa libasa shurta. Duba inda suke kafirta duk wanda ya sa kayan 'yan sanda. Mana kayan 'yan sanda na soja ya shiga, na yellow fever ya shiga, na duk wani zanzaro, kayan da za a yi zanzaro a ɗami da naka taya a ɗora jacket, wannan kowaye ma kafiri ne. Libasa shurɗa. Wannan yana juzu'i na 15 shafi na 363. A wannan littafi na 'yan salafiya, duk wanda ya sa kayan post kafiri ne. To ina jami'an tsaronmu salafawa da rigima, sai a nemo rawani, a nemo zulaika ko hancin giginya ko taci kafiyar naci, a dan ai sunnar sosai. Za a je fareti, ku ku ware ka mushrikai su ware, ku da zulaika ku da rawani, su kuma da zanzaro. Amma duk wanda ya zanzaro ya sa kayan diresin na turawan Ingila wanda su ne suka yi rainu na wannan ƙasa, to mushriki ne, kafiri ne, jininsa halal ne. Kuma yana cikin littafan salafiyya. Unzur ilaihi wa huwa yatanaqadu wa yad'i kaziban annahu la yukaffiru ahadan. Abin mamaki kuma a haka ya dawo yana tufka yana warwarewa, yana cewa wai shi ba kafirta kowa min almuslimina. Eh, ba kafirta kowa, nake kafirtawa, ni ba na kafirta kowa. Bima bi Ibn al-Arabi wa Ibn al-Farid, ha Ibn al-Arabi ma da Ibn al-Farid ni ban taba kafirta su ba. Wa anna al-qawla bi kufrihim, Ibn al-Arabi ɗin nan asa alif da lami shine daidai. Can kuma za a ga an sa Ibn Ari Aladin ibn Ari, a getta ya zama Arabi ne. Can na kawo shi ba alif da lami hikayatan, nan kawo shi da alif da lami taswiban, haka sunan yake da alif da lami shine yafi zama daidai. Da yawa suna rubuta shi ba alif da lami, amma tahqiqin sunan shi mai sunan yana rubuta shi da alif da lami ne. Shi Ibn Arabi din shine abin da ya tabbata, yana rubuta sunansa da alif da lami ne, Ibn al-Arabi ba Ibn Arabi ba yadda wasu ke rubuta. To ko dai tsakanin waye da waye, shi ya fi kowa sanin sunan kansa, shi haka yake rubuta da alif da lami. Akwai wahayi da ya sauka cewa Ibn al-Arabi da alif da lami na wancan banasiban ne, ba wancan banasiban suke faɗa ba, ya ta rubuta da alif da shi ma'anan da alif da lami ke rubuta. Haƙƙin kowanne ne a cikinsu, suna tarayya suna kansu aka fara. Ko shi Ibn al-Arabin waye shi al-Maliki din da dan yana rubu sunansa da alif da lami, shi nasa ne shi kadai a duniya. To kun san ba dai shi dama ni yanzu ya tashi daga aiki a guna, ni ba shi ma da wata kima, kashi akan mushi ni a guna yanzu ya fi shi, wanda akan duniya iya gaggaya ayan manzon Allah wannan maganganu. Na yi bakin cikin da na istishhadi da shi a ba littafaina na baya, nan na kazanta su, ina istighfari kan wannan kazamin mutum irin wannan kan duniya, yadda ya juya wa 'ya'yan manzon Allah ba mai amfanin iliminsa da shi da wani amfani. Allah ya mana magani, Allah ya kiyashe mu. Me? Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai, sai dai kawai a faɗa don istishhadi, eh, amma ba dan wai wani izinarsa da kaddara shi ba. Ba shi bai cancanci girmama ba kawai su kala zarata da nassi na hadisin manzon Allah ya samu jarhi daga manzo, ba kuma shi ba, duk wani wanda bayan hujja ta bayyana gare shi kan lamarin nan na 'yan manzon Allah yayi israri kan halatta abin da aka yi musu, to billahi la ilaha ya rushi addininsa. Shine abin da nake son su ba a hankali da muke ta cewa kowa ya ra'ayinsa, mu ne ba masu abin faɗa da za mu gaya musu, dan muna da hadisi da suka yi bayanin hukuncin cutar da bayan Allah nan, kuma wannan hadisai za su yi aiki kan ko dan waye. Hadisan nan suna aiki kan kowa da dan kowa, kuma a tsaya a yi wa annabi biyayya. Su ne ya ce ya bar mana, bai bar mana kawa baban da su sai alƙur'ani. Ba wani hadisi da ya inganta na bar muku abu kaza sai waɗannan.
Duba yadda za ku halifance ni a kansu. Ya inganta a littafanmu wannan halatta musu, halatta jinin nasu shine yanzu abin da duban da muka yi da yadda muka gama halifance shi a kansu kenan. Su zama kamar dabbobi a mahauta, kawai tunanin a sharɓa musu kaifi ake, a dinga fidda gabansu gunduwa-gunduwa. Wa annal qawla bi kufrihim buhtanun alaihi, cewa wai kafirai ne Ibn al-Arabi da Ibn al-Farid, wannan ƙarya ce aka yi mai. A duba juz'i na 1 shafi na 32 zuwa 34. Unzur ilai wa yunaqidu zalika, duba shi yana warware wannan magana a juz'i na 8 shafi na 266. Wai kula yana cewa fa Ibn Arabi wa Ibn Sab'in wa Ibn al-Farid hum akfaru ahli al-ard. Abin ma farashin ya dada hawa, da cewa akfaru min Fir'auna, amma a juz'i na 8 shafi na 366 sai ce hum akfaru ahli al-ard. Duk wani kafiri da ƙasa ta ɗauke shi da ya taka ban ƙasa, to Ibn al-Farid ya fi shi kafirci, ko shi ne wa ko da Allah ne nassanta kafircinsa, to ya rushe maganar Allah, ga nasa kafirin ya kawo, ya ce ya fi wanda Allah ya faɗa. Ibn al-Farid ya fi shi, Ibn Sab'ina ya fi shi, Ibn al-Arabi ya fi shi, wal iyazu billah. Wa yaqulu juz'i na 10 shafi na 25 yana cewa hum akfaru min Fir'auna, sun fi Fir'auna kafirci. Wa yaqulu a juz'i na 10 shafi 148 yana cewa man shakka fi kufrihim fa huwa kafirun. Kama amma faɗa ka ji shakka, to kai ma ka kafirta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisan can sun fito ko ba su fito ba? Wa ma'ana hadha, a gyatta wannan ma'ana ɗin nan da kasiri ne ba da maddi ba. Ma'ana haza annahu yukaffiru nafsahu, wanda wannan zai bayu ga shi ma ya zama kafirin, la'annahu qad shakka fi kufrihim, kamar da na faɗa a baya, akwai inda ya shakka kafircin nasu, ya ce ni bana kafirta su. Qad shakka fi kufrihim, wannan kuma na juz'i na 1 shafi na 34. Wa haka za su rabi anna kulla man lam yukaffir aba'ahu allazina matu ala ghairi ma jaa huwa bihi, asa huwa bihi min hadha ad-din al-jadid fa huwa aidan kafirun. Haka nan ya faɗa ƙarara, duk wanda bai kafirta iyayensa ba da suka mutu ba akan wahabiyanci ba, ko ka ce izala ƙararren afi ganewa, iyayenka da ba sa izala komai sallarsu, komai azuminsu, komai hajjinsu, komai zakkarsu, komai biyayyarsu ga Allah, in dai ba 'yan izala ba ne su, kuma ka ƙi ka kafirta su, a ji wannan, fa huwa aidan kafirun misluhum, shi ma wannan ɗan kafiri ne kamar iyayen. Wa in dakhala huwa fi zalika ad-din wa amana bihi wa bima fihi wa ataqadahu, ko da ko ya shigo cikin wannan addinin namu in ji shi, mana izala, yayi imani da wannan addinin namu na izala, ya kudir aqidinmu na izala, amma ya raga wa iyayensa bai saki kaulazan kansu ba, makomarsu ɗaya da shi da su duk kafirai ne ‘yan wuta. A duba juz'i na 10 shafi na 14. Wa mal Imam al-Busiri, shi ko Shehu Muhammadu al-Busiri rahimahullahu ta'ala, fa zalla najdi, a jadda tajdi ɗin nan ya kuma najdi. Mutumin najadu zalla ya gushe ya ta'arjahu baina kauni shi'rihi, yana tangadi tsakanin cewa alburda kafirci ce ko shirka ce, to baina kauni mushrikan kafiran amla, ko kuwa shi ɗin kafiri ne mushriki da yin alburdar, ko shirka ta tsaya akan alburdar ne ban da shi. To haka ya dinga tangadi, a wani gun ya sa hashi, a wani gun ya ware iya alburdar, ya ce shirka ce, alburda shirka ce. Fasarraha bil awwali, ya fito ƙarara ya faɗi na farkon A juz'i na 1 shafi na 62 da juz'i na 10 shafi na 11. Wawar rabisani na biyun kuma yayi tauriyar sabaddabami wa admarahu ya sakaya a juz'i na 10 shafi na 100, hai su kala inda ya ce izma'u ahli mazahibi kullihim ala anna man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ida yad'uhum, yad'u ɗin nan sai a ƙara hum a cire alif, yad'uhum. Wai mazhabobi duka sun haɗu, ko me ya haɗa shi da mazhaba? Me aqida irin wannan me ya haɗa shi da mazhaba? Ko ta ina ya haɗu da mazhaba? Wa duk wanda ya sa wasiɗa tsakaninsa da Allah, yad'uhum ɗin nan ma'ana yana tawassuli da su, shine bautar agunsa. Allah dan wane yi min bauta ce gare shi, amma dan masai wannan ba bauta ce ba ga masai, amma dan annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bauta ce ga annabi. Annahu kafirun murtaddun, wannan kafiri ne da ya ridda, halalul mali wad dami wal irdi, da mutuncinsa da jininsa da dukiyarsa duk halal ne a kashe shi, kuma kafin a kashe shi a wulaƙanta shi, bayan kuma an wulaƙanta shi an kashe shi a wawashe dukiyarsa, magadansa ba su da haƙƙi a gadansa, kawai saboda na cewa Allah dan annabi kai mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qultu nace man nazara bi ayni basirati ila at-ta'rif alladhi ahdasa wa da'iya al-khuwaisiri li hadhihi al-kalima al-jadida. Anan nake cewa duk wanda ya dubi wannan ta'arifi na wannan makirayi ba huwaisiri khariji salafi wahabi, wanda ya kirkira daga gunsa ya kirkira abinsa, ka duba da idan basira ta'arifin da yawa kalmar la ilaha illallah wa qasau bit ta'rifi sahih al-wadih, ya gwada tsakanin ta'arifin Muhammad ibn Abdul Wahhab da ingataccen ta'arifin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa la ilaha illallah allazi nassat alaihi nususu, wanda riwayoyi suka tabbatar mecece la ilaha illallah. Annabi fa yayi bayanin shi tasa da ayi aizo da ita, bai rage wani ku ba mu sararin da zai zo ya masa wani ƙarin bayani ba. Aka maltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Duk abin da ake san mu san shi game da la ilaha illallah, annabi ya san shi kuma ya gaya mana. Duk abin da ake son mu kudirce game da la ilaha illallah, annabi ya san shi kuma ya gaya mana. Kuma zan kawo hadisan ko kaɗan daga ciki, tsintuwa ne dabo da yawansu. Inda na daka in ɗauko fiƙin la ilaha illallah daga koyarwar wanda Allah ya aiko da ita, sai na yi muku mujalladi. Koyarwar manzala ko ga yadda take salan musulunci, za ku ganci cikin sauƙi, za ka shigo cikin sauƙi, fitarsa kuma da wuya. Duk abin da za ka yi za ya tayarwace ka kalmar, sai dai tsoratarwa da horarwa da ladabtarwa da kwaɓa shine, amma fita daga ciki aiki ne ja, shigar kuma sauƙi ne da ita. Shi a koyarwar manzan Allah. Amma wannan ɗan tatsini, kuma ba ma ɗan tatsini ba ne, mai tatsinan ne gangariya da ya zo ya tsuke ƙofar shigar, sai an yi kitamulli kan ka shiga musulunci, saboda sharuɗan nan da ya sa baba shigar ma baka ma shiga ba dama. A koma ka ga sharuɗan, wallahi ba musulmi dukkan hasu. Kuma fitar yadda ka san kaki a tofar, but an fita daga ciki, duk motsin da kai ka fita, amma shigar sai ka ga bantan wambai, bantan wambai, wambai riƙaƙi. Mun san wamban Kano riƙaƙi, to an ce ganin bantan wambai, ai wani wambai ne ya ƙasaita a Kano a lokacin da aka yi shi ana ce mai wambai riƙaƙi, kafi sarki ƙasaita. Shi ne wanda ya sufa bijin na aikin ganuwar Kano, wamban Kano riƙaƙi. Haka mala ya gaya mana. Duk fagaci na ginin gabadala, ma'aunin fagaci guda sa 100 yake karuwa da masu aikin. Na naman miya ne. Wamban Kano riƙaƙi shine sai in abu ana san a nuna wuyarsa. Menene kake wani ya ce me? Fagaci. To shi kuke ce eka.
Eka. Ba Hausa, Turanci ya zo duk ya kori Hausa. Haka na ce muku kyankyan diwa ce sai da na ce dila kowa ya gane. Amma yaran iyaye da kakanni na faɗa kun yi saroro, an ce fagaci, kun yi saroro. Kun yi saroro. Kamar eka kenan. Eka awon ƙasa. Jama'a, haka yi mai da musulunci. Shiga musulunci ya fi komai wuya. Don ka furta cewa aikin banza ne, ga sharuɗa bakwai, sai ka yadda, sai ka san su, sai ka ƙudiri. Ko ka furta ta ba bakwai na aikin banza kai. Amma fa fitar, ya ma faɗi sharaɗi ka ɗan yi shakka ka fita. Hayali na tunani ba kawai, ba furci, ba ƙudiri, ba aiki, za ka fita daga musulunci. A faɗa ka ɗan ji a haka ka fita, hajjini ya halatta a zubar kawai. Amma fa shigar kuma ku bi ku ga irin wuyarta. An juya annaba addini ko ba juya ba? Allah kai mana magani. Na'am. Iya, wai shine misali na baku saboda kasaitarsa da nace ganin bantan wambai. Ai hakarin magana ne da ake faɗa. To ba kowa ne san me ake sa ake cewa ganin bantan wambai. Wamban wani kasaitaccen hakimi ne aka yi shi a da. Sarautar tana nan har yanzu. Yadda ake wa kirari kafi sarki kasaita. Wambai riƙaƙe kafi sarki kasaita. Eh, bantan ba yanzu da yawa ba san bante ba, sai ka ce diras. Kaga ce kamfai, yanzu mutum nawa ne san kamfai? Wata tsohuwa ta je Kabara. To ita Hausa ta iya, ta Hausa ta dinga cigiyar a bata likidiri. Duk kamar aka rasa wanda za ta kawo likidiri. Tsohuwa tana ta cigiyar likidiri. Sai aka ce wannan wani yare take yi? Ashe ita aikin tata take yi, bokiti take nema. Sai da hantsi malam ya ta fito walha, ana cewa wannan mata tun safe take cigiyar likidiri. Malam ya ce musu bokiti take nema. Ya ce bari faɗa muku da yaren nasara, bokiti. Sannan sai gashi an je an ɗauko mata bokiti. To amma shi likidirin kansa ai larabci ne. Asalin kalma larabci ne. Alƙidiri, tukunya, alƙidiru. Shi ya zo ma kasan warshi warshin nan a cinye a idigamin alif cikin lami. Ya zama liƙidiru, liƙidiru. Kamar al'ayatu, alayatu ya koma layatu, ya koma laya. Alƙidiru, liƙidiru, likidiri, ya koma likidiri. Wata rana ina sauraron rediyo, da wani dalili ya sa, ni ba iya ji rediyo nake ba, wani dalili ya sa na saurara, sai na ji an sako wani mai tashen Hausa da Larabci. Ya kwacika baki yana ta kumfa yana bambamin wai alkuki. Cewa ke Hausa ce, kun san alkuki? Yana cewa da almajiran, kun san alkuki? Ga alama yana jin karatuna. Yana jan haka nake zama kowane abu ba da taƙiƙi ba in tambaya dan kawai baƙo ne, kuma in ɗora bayani ba da taƙiƙi ba dan kawai ba a san shi ba. Cewa ke tsohuwar Hausa ce alkuki. Tsohuwar Hausa ce. Gata, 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 ijayi ta yi abin tausayi, ba Hausa ba ce kalmar. Alkuki ba Hausa ba ce, Larabci ne. Alkuhu ne, bukka ta shuci.
Alkuhu shine ya zama tu da yake Bahaushe yana cewa da ha ka, sai zama alkuku, sai ya koma kisra kuma dan tasili alkuki, alku alku alkuhu sai zama alkuku, a ƙarshe zama alkuki, ma'ana bukka ta shuci. In kun kula da yadda ake yinsa a jikin bango, ai fasalin bukka ake. To shine ne dariya da naji na ce matsalar kenan. Mutane sai za dinga wasan kwaikwayo a irin wannan da ta hakiki ake son a dinga magana. Abinda baka san hakikarsa ba, la taqfu ma laysa laka bi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ul. Tsohuwar Hausa, tsohuwar Hausa a larabci alkuhu ne ya koma alkuki zuwa ƙarshe. Ya jama'a, waju yadda mu ne zuwa Hausa, Malam Nura ne wacce ya bantan ma a yi wa mutane bayaninsa. Ya jama'a, kuna jin dai wannan irin abubuwan mamaki ko? Kuna jin wannan abubuwan mamaki? To, man qasa bi ta'rif as-sahih al-wadih alladhi nassat alayhi an-nusus zahara lahu anna al-jahla bi ma'ana hadhihi al-kalimati al-muqaddasa. Idan ka kiyasta tsakanin koyarwar da annabi yayi wa sahabbai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da meye musulunci, me la ilaha illallah, me ma'anar la ilaha illallah, ka ɗauko abin da ya zo a Durar Saniya, me musulunci, me la ilaha illallah, me ma'anarta, to zahara lahu anna al-jahl bi ma'ana hadhihi al-kalimati al-muqaddasa, zai bayyana ga dukkan wanda wannan muƙaranar da na faɗa, zai bayyana gare shi cewa jahilcin wannan jahiltar ma'anar la ilaha illallah la yatawaqqafu alal asha'irati fa hasbu, la yatawaqqafu alal asha'irati fa hasbu, ba zai tsaya kan asha'ira kawai su ne ba su san ma'anarta ba. Wa inna ma huwa amun wa shamilun lil ummati al islamiyyati jam'a'a bima fihi as-sahabatu al kiramu allazina rawaw an annabi ma yukhalifu hadha at-ta'rif al-batila. Zaka ga cewa duk musulmi ba su san la ilaha illallah ba, ciki har sahabban da suka karɓi musulunci suka ruwaito hadisan da suke bayanin ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, domin su ruwaito ma yukhalifu hadha at-ta'rifa, abinda suka ruwaito ya saba da wannan ta'arifi al-batil batacce, allazi la ya'lamuhu ahadun qabla zuhurihi wa zuhuri shaykhihi Ahmada ibn Taymiyyah al-Harrani. Ba kwanta ta'arifi na la ilaha illallah wanda kafin bayyana Ibn Abdul Wahhab da shehinsa Ibn Taymiyyah ba wanda ya san wannan ta'arifin. La ilaha illallah gida uku take: la ilaha illallah rabbu, la ilaha illallah ilahu, la ilaha illallah asma'u was sifatu. Wallahi la ya'lamu hadha at-ta'rif ahadun min al-ummati bima fihim as-sahabatu al-kiram radiyallahu ta'ala anhum. Wa il qari al-karim dhikra ba'd hadhihi ar-riwayat fil wajhat al-atiya. Ya kai mai karatu, yanzu zan ce ya kuma sauraro, amma insha Allah nan ba da dadewa ba kwafi zai fito sabo na wannan littafi ne muku albishir, domin ya wajaba ku mallaki wannan littafi, kuma ina muku albishir nan ba da dadewa ba gettacce zai fito, gettacce zai fito da izinin Allah a kusa ba a nesa ba, domin na gama gyaran yanzu ana ƙoƙarin shigar da shi cikin na'ura, a yi firintin sabo, a yi filet sabo, a yi ɗab'i sabo, a kawo a sayar. Amma a wannan karan na ƙudiri aniyar in na gama komai kafin in buga to zan zo mu yi lissafi, saboda wannan da aka ce ana saiwa 2,000, aka ce wasu sun ce ya yi tsada, to ba mamaki ya tsada, amma ka je tukuna kasuwa aje wannan abin duk da yake ciki wanda bai kamata shi kuɗi su girme shi ba. To amma a koma wajen gishiri da manda, ka je kasuwa ka ɗauko lissafin abin da aka kashe tun kan ma littafin a kai ga matsayin kasuwa a kwamfuta kawai, dararen da aka gani, Irin mutanen da na wahalar da irin abubuwan da aka dinga biya na haƙƙin aikin, idan ka haɗa su ka tara tsayan wannan watannin, kullum biya ake, kullum biyan kuɗi ake, kullum duk wanda za ka tsare ya zo yi wani abu sai ka san me za ka yi mai na yadda zai je wani ya buƙatar da ka hana shi. A haka aka dinga yi. Wallahi kafin a kai shi a yi laser printing ya ci abin da ba zai gaza 130,000 ba. Wannan kafin a je maganar ɗabi. To ka je ka binciki ɗabi yau yadda yake, ka je ka ji nawa takaddun suke yanzu, ka ji nawa yanzu ake filat ɗin, ka ji nawa ne ladan aikin murzawar. To sau da haka mutane sai su dinga wato ɗaukan abin da ya shafi addini abun sauƙinsa ya isa a kare ma aƙidarka. To lissafin da muka yi wannan, idan da na ɗauki ƙiyasin adadin da nake warewa rabar, sai ya tafi 2,500. Wanda kuma da kamata yi wanda zan rabar ɗin ma in sa kuɗinsa a ciki, don bai dace ba in rubutu, in bahasi, in talhisi, in gyara, in ɗabi'i, in fidda kuɗi in rabar. Inda iko sai a yamma gaskiya ban da wannan iko. To amma na dai ɗauki abin da zan iya a lissafin da na yi a 2,000, inda zan sa har wanda za a ware na rabo, to ba zai siyo a haka ba. Eh? I ƙwarai kuwa, a hakan yanzu a wannan ɗan wannan adadin da ya fito, abin da aka rabar ɗin ya kusan rubu'in adadin ɗan na raban ya kai rubu'i. Sai sun sa kaji ba? To kaji wanda kaji? To gashi mai kasuwar littafin yake bayanai. To amma saboda dole a dinga bayani, saboda mutane ya kamata su dinga tausayawa. Wato gani na suke yanzu ina da wata fawa ta mala'iku da suke ganin ba wani abu a guna da yake mustahili, komai na ga dama zan yi, gani suke ma amin. To amma kuma dai kar a zaci daga abin da ake cewa daga a ce ga dami sai ka ce kawo miya. Addu'a Allah ya mana yadda za mu zo mu Taraba wa duniya ma. To amma ba abin da babu iko ba babu iko. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. To idan aka gama zan zo in faɗa muku ga abin da ya kama in an gama bugu za ku siya. Idan kun ga za ku siya sai in kai a buga, in ba za ku siya ba sai in aji. Na dai gama aikin, a'a ai ba ai an gama mai wuyar, sai an yi komai an firintin ya shiga ciki a fitar da shi ta yadda ko ba raina sai wani ya buga. To amma saboda kaucewa irin wannan abubuwan, wai abin mamakin ma wai yan salafiya su suka fara bayanin wai yayi tsada, kuma wasu suka hawa mutanenmu ai yayi tsada. Wannan shine ake cewa me ake cewa shawara da uwar kishiya? Salula. Shawara da uwar kishiya. To ita ce abin da wasu mamada suka yi, wai daga gurin yan salafiya suka saurari shawarar da ya za a yi farashin ababil, suna ce a ba wannan ai an doki hancin ku ai tsada wannan. Wai kayar uwar kishiya ita wai ta ɗauka da ita da kishiyarta a duk 'ya'yan uwar kishiyar ne. Da uwar kishiyar ta zo ita ce ta gace ta inna ta ce shawara ce da ni da ke cewa da uwar kishiyar ɗan kayan ɗakin nan nake tunanin in sai da su in zan yi wata ‘'yar buƙata. Ce yi wallahi, amma kina ba ki shawara ki sai ki tuntuɓi wannan tsokuwar ko tana so, ma'ana ‘yar tata ki taɓa wannan tsokuwar ko. ‘Yan salafiya. Wa ila qari al-karimi dhikra ba'd hadhihi riwayat fil hujjat al-atiya min al-mumayyizat ko min al-mumayyizat. Ga bayanin fuskoki na tantancewa tsakanin ta'arifin la ilaha illallah a gun manzan Allah sallallahu alaihi Wa alihi wa sallama tasliman kaseera. Da ta'arifin la ilaha illallah a gun manzan yan wahabiya. A su manzo ne a gunsu. Da an kawo muku gun ta kalimatu la ilaha illallah ja'a biha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kalmar la ilaha illallah Muhammad da Abdul Wahhab ne zo da ita, saboda suna ganin Muhammad dan Abdullahi bai bayanin ta yadda ya kamata ba. Su a gunsu wanda ya fayyace hakikar ta Muhammad dan Abdul Wahhab, ba Muhammad dan Abdullah radiyallahu ta'ala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da ke radiyallahu anhu nufin shi sayyidina Abdullahi. Alfariqati bayna da'ifataini al-khuwaiziri wa bayna da'ifati al-haqq min al-muslimin, wanda za ta rabe menene la ilaha illallah a gurin tawagar ma'abota gaskiya mabiya manzon Allah, me la ilaha illallah a gurin khuwaisiriya mabiya zulkhuwaisirata al-harqusi, Harqusu bin Zuhair at-Tamimi. Wannan karatun jama'a shine fuska ta shida daga fuskar kamanceceniya tsakanin salafiya da khawariju ajiya da salafiya da dajajila a gobe. Dajajila su ne atba'ud dajjali, dajjaliya. Huwaisiriya su ne khawariju, amma dukansu khawariju ne, sai dai kowanne da limaminsu. Khawariju tun daga fara su zuwa yau har dujal ya bayyana, limaminsu babban shine Zulhuwaisira ta fuskar aƙida, amma ta fuskar basda ta mulki limaminsu shine Muawiya. Wannan sai dujal ya bayyana za a yi canjin duti, su sauya shugaba, wanda shine kuma zai haɗe da busa ƙaho. Waɗannan biyun haka aka tara su suka fuskanci Sayyidi Ali. Da haka manzo Allah ya ce za ka yi faɗa da waɗanda na gurin na rayu ya zama ni zan yi. Za ka yi faɗa da waɗanda na gurin ya zama ni zan yi. Da haka ma'ana wannan yaƙe-yaƙe na imami, in banda na ahalul khada'i, in ka cire wanda duniya ta tabbata hujjoji suka nuna bisa kuskure suka yaƙi limamin gaskiya, ita ce shugabanmu sai da tuna Aisha da Sayyiduna Zubair da Sayyiduna Talha sun yaƙe shi, wahum lahu zalimun, suna masu zaluntarsa bisa kuskure, saboda mawkifinsu ya nuna nadamarsu da baƙin cikinsu bisa wannan ijtihadi da ya tabbata gare su, ba sa tare da Allah a kansa. Nana Aisha ta lazamci kuka da jika wato abin nan ɗinta, mayafinta ya dinga ɗiga da hawaye akan kuskuren Jamalu da ta. To wannan babinsu daban, hadisansu ma daban, don su annabi cewa ma akai su ma'amaninsu. Amma Siffinu ya ce ilan nari, Khawariju ya ce sharru muntazarin yuntazaru. Sayyidina Abubakar shi ya fara ba su mulki, ce i shi aka ce kashe su, ya ce ya Rasulullahi ba zan iya ba, don haka wannan dama ba layinsa ba ne, karatu ne ba ku gane ba. Sai na Umar ya zo ya tabbatar masa, ya shi ma an tura shi ya kashe, ya ce ba zai iya ba, ba layinsa ba ne. Ya ce akwai a cikinku mai yi yadda na yi jihadi kan tanzili zai jihadi kan tawili. Wannan karo na biyu ne sai na Abubakar ce ni ne, ce ba ne kai makamin ya fi gabanka, mu muna bayan ai nassi ne, ba wani ɗarɗar, wannan bai taɓa bar girmansa ba, amma makamin ya fi ƙarfinsa, ba nasa ba ne. Sai na Umarun ya ce ni ne, ya ce ba kai ba ne, khasifun na alimi ni facin takalmi shi zai yi. Wannan ita ce gaskiya. In an koma gaban manzo Allah akwai saƙon da Allah ya bashi yayyar malamai, kuma akwai abin da suka yada. Waɗannan manya manya ne a gunmu, amma ba gani tsakaninsu da Sayyidina Ali. Wannan shine abin da muka gani daga annabi karara, shi hadisai suka nuna karara. Da aka la sharqiya la garbiya, ba ma tare da shi akan taba waɗannan manya, ba na ma ba tare da sunna kan saba wa manzo Allah hukuncinsa.
A aje wanda ya daga daga kuma waɗanda ƙasa suke da shi da nas na hadisi. Annabi ya faɗa musu shine ubangidanku, farkon wanda ya mai mubaya sayyidina Umaru, yana cikin Tirmidhi da isnadi ingantacce, yace ka inganta ubangidana, ka tabbata ubangidan duk mumini. Yana cikin Tirmidhi da ingantaccen isnadi. Radda annabi ya tara sahabbai kakkaf ɗinsu, sayyidina Abubakar na ciki, sayyidina Umaru na ciki, Sayyidina Usman na ciki, yace duk wanda nake ubangidansa Ali ubangidansa ne. Farkon wanda ya mai mubaya yana Tirmidhi da isnadi ingantacce. Farkon wanda ya tashi ya mai mubaya bakhin bakhin laka asbata maulaya maulaya kullu mu'minin wa mu'minatin, shine sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu. Amma muna tare da nasi, ba wani tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Muna ga wa shi'a kan rushe su da taba su, ba ma tare da su, domin annabi ya faɗi girman su, ya musu albishir da aljanna. Kuma duk wannan abu an yi kaza an yi kaza, isharori yayi, shi bai saki wannan kunci kansu ba. Da ya tura shi je ka kashe ya kasa ya dawo, bai kore shi ba, bai saki wata magana mugunya kansa ba, bai faɗi cewa Allah ya warware alƙawarin da yi kansa ba. Ya ci gaba da rayuwa da shi a matsayinsa na amininsa babba har mutuwa ta raba su. Bai canja masa komai na mu'amala ba, bai wata ishara take nuna Allah ya sunce wannan makami da a baya aka tabbatar masa ba. In mun kaddara ma albisharar da aka yi din gare shi cewa kafin, dan suna faɗa ai ta yi kafin yayi wannan sabawar ne, to mu kaddara eh haka ne, kafin ya saba ni aka yi mai albishir din, amma ba nassin da ya zo kuma ya warware alƙawarin. Da haka mu muna nan haka, girman sa yana nan, albishir da aljanna da aka mai yana nan, makamin sa yana nan, kuma mun imani da hilafarsa, amma sai dai Ali gaba yake da shi fintin kau. Wannan shine abin da ya inganta daga manzon Allah. Ba ma tare da waɗanda suka canja magana, annabi ya ce ga ubangidan mu'minai, wasu ce ga wasu gaba da shi, ba kuma nasi daga annabi da ya ce gaba suke da shi, kuma ga nasi a littafin mu ya inganta annabi ya ce gaba yake da su. Sun tashi kuma sun mai mubaya sun ce gaba kake da mu, kuma mu ce su din ba ƙarya suke, ba su san kansu ba, annabin bai san su ba, su mu muka san su. A ya kamata a barwa annabi saƙon nan shi ya zo da shi yadda ya faɗa a iyar, la sharqiyya wala garbiya, ba ma tare da masu sukan su, ba ma tare da masu kai su inda ba su je ba. Sai di Ali baya da sa'a a sahabbai kakaf, sai dai waɗannan da aka lulluɓe tare shine nake kullum in ka dubi nan ka dubi nan sai ka ga to in dai kana son ka zauna lafiya ka bar su, Allah ne san waye wani a cikin su. Sanin wanda ya bani a cikin waɗannan a nan ne rigima take. Su wata shi'ar suna ganin ya fi ‘ya'yansa, amma su ma ba su da wata hujja. Akwai hadisan da zaka kalla kuma da annabi ke maganar sai kaga kuma kamar ‘ya'yan nasa sun fi shi, suna ganin ya fi matarsa, kuma wasu hadisan da suke nuna matar ta fi shi. Saboda haka waɗannan su ne wanda za a yi tauƙifi a kansu, a bar wa Allah sani. Hal kisa'i har na Aisha na Amina duk za ta shiga wannan. Eh, za su shiga cikin wannan. Sun kai wannan makami na cewa in ka kalli waƙi'i da nassoshi na manzan Allah za ka ga cewa su ma ba za a iya fifita wani kansu ban ba annabi ba, mahaifan manzan Allah. Kai sai na Abu Ɗalibin nan ma za ka ga ba za a iya fifita a ahalin kisa ma ba za ka iya fifita su kansa ba. Ƙwarai. In ka kalli abin ta wasu idandunan ta wasu fuskokin sai ka ga kamar shi ma kamar ya fi ma'ahalin kisa. Ƙwarai sai duna Abu Ɗalib alaihi salam. Da haka ya jama'a, mu abin da muke faɗa, in hutu ya zo mu huta, in daga ta zo a yi ta. Wannan hari da wani yana mu tafiya kan gaskiya da faɗatta ba, kuma ƙofa tana buɗe, wanda ya zo da hujja da tafi tamu mu karɓa, a ban da barazana.
Ne barazana a wani ya rantse wallahi kaza ne zai same ka, wa ya gaya maka? Kai ka san me zai same ka har kake gaya wani me zai same shi? Annabi na cewa la adri ma yu'alu bi wala bikum in attabi illa ma yuha ilayya. Wanda ake wahayi ka ce za ka ban tsoro kaza zai same ni, kai me kake da garantin zai same ka? Har kake ba wani hukuncin me zai same shi? Duk abin da zai same ni kan bin nassi alheri ne. Ba wani abu zai same ni kan biyayya ga maganar manzo Allah sai alheri. Mai jiran wani abu zai same ni mu zuba. Kuma dan tabbatar da wannan maganar da na faɗa ma ta cewa mu muna tare da gyara idan hujja ta tabbata ba a tare da mu ba. Na sa karatun da na juma'a na sa in ta'kibi guda uku kafin mu yi addu'a. Na ɗaya, a jawabin da na koro ne maganar a gidan talabijin na Izala Manara. To akwai gyara a sunan, a riskar da shi. Wannan suna ba da Hafsu zai yake ba, da Warshu yake. Lallai saboda ishara ba Manara ba ne, wannan Manira ne. Gyara na farko, wannan kuskure ne da nake gyara wa kaina shi. Wannan gidan talabijin Manira ne ba Manara ba. Shine gyara na ɗaya. Gyara na biyu, a kalmar ka hau dokin ubanka, to wani min tambihi ya ce babanka ne, kuma na sa na ji iya haka ne, dokin babanka, duk da dai duk ba maraba. To amma dai a gyara don iyar da lafazin mutum yadda yake. Dama asar da nake faɗan na yi shakkun babanka ne, babanka ne ko ubanka? A'a, babanka ne. Da aka yi wannan neman tambihi ɗazu, tunda ni na shirye da irin wannan, ina santa kuma. Ya ce lallai babanka ya ce, da na sa na ji babanka ya ce, ba ubanka ba. Da haka a wannan shi ma a gyatta shi, babanka ne ba ubanka ba. Abu na uku, fikira ta 29, saboda saurin da na dinga yi saboda shan ruwa, to wannan ya sa na dinga cinye wasu abubuwan garin sauri. To wannan fikira ta 29, wato abin da nake son faɗa a fikirar, batun sifatun nafsi, ati nafsi taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliya mawlaha, ba wannan saƙon ba ne wanda na rubuta na batun a cewa ya karanta aya ya karanta wannan addu'a, nan ba muhimmi ba ne, ba shine saƙona ba. Sauri ne yasa na wuce, kuma saurin ma yasa sai da na gano ba 64 muka lissafa ma'akhizu ba, a'a da uku ne na samu ɗaya kan mu bar gurin da na ƙara na batun ina maganar nauba. Eh, maganar nauba cewa ba ita a nassi, to ya zama da huɗu. To a kasa ɗin ina ji ɗazun da na bi sakamakon wannan da ya gaya mun na ɗan bina sake ji, to na samu abubuwa guda shida ma da ban faɗi su ba a ma'akhizu. Ƙwarai, akwai ma'akhizu muhimmai guda shida. A'a, ba ku dai kiyaye a riskar da su, sun zama 70 daidai. Guda shida ga huɗu ga 64, 70 daidai ne. To shi saƙon da yake ƙarƙashin nafsi, wannan muku bayaninsa ku fahimci me nake son cewa. Wato ita kalmar nafsu kalma ce da tana karɓa adadadu saɓanin zatu, duk da wannan na faɗi shi a baya, amma dai a nan fikirar bizzati ina daɗa tawzihinta cewa nafsu ba inda ya raba Allah ita a matsayin sifa, babu wannan littafi. Saboda ita nafsu ta zo da sigogi da guda biyu a cikin Alƙur'ani. Ta zo da sigar yabo, Ta zo da sigar suka da mummunan sifa. Akwai la uqsimu bin nafsil lawwama, yabo ne, allati talumu nafsa ala al-isyan, lawama kenan. Akwai an-nafsul mutma'inna, shi ma yabo ne. Qad aflaha man zakka ya ayyatuha nafsul mutma'inna turji'i. Akwai radiya, irji ila rabbiki radiyatan. Akwai mardiya, irji ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi. Akwai kuma nafsan zakiyatan, shi ma yabo ne, duk da ba a mahallinsa ba. Ana qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin. Akwai kuma nafsan zakiyatan, duk da bambancin kira'a ne. A Warshu zakiyatan ne, a Hafsu zakiyatan ne, kama yabo ne shi ma. Sai dai kuma akwai annafsul ammara, inna nafsa la'ammaratun bisu'i wal fasha. To saboda haka malamai suka haɗu kan ba sifa bace ta Allah nafsu. La ma fi nafsi, wannan dama na faɗa muku, wala alam ma fi nafsika, suka ce mushakala ce. Babu inda bai halatta a ce nafsul lahi ba, bai halatta ba, sai dai zatul lahi. An fahimta? Eh, bai halatta ba, bai halatta ba, domin babu inda ya zo a nas, ba inda aka ce nafsul lahi babu. Eh, sai dai zatul lahi. Amma akwai idafa zuwa ga zamiri, yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, amma babu idafa ta wato nafsu ga Allahu, sai dai ga zamiri. Wannan shine abin da nake son in sa a gurin, inda gun da aka yi idafar nafsu ga ismul jalala, to shine abin da nake cewa a gun. Ina buƙatar nassin, ko a cikin malamai akwai wanda ya ga kyan ai haka, ina buƙatar littafin. Wannan shine za ku mayar a wannan mahallin. Abin da zan rufe da shi, ‘yan wana ta damuna, dan Allah ka ba da amsan nan a huta. Ku yi haƙuri. Dalili yanzu muka bari ya yi wurin mu bari wataƙila a ce garaji ne, ba da dama tukuna. A jinkirta, a jinkirta garajen ba. Yanzu misali, to yanzu misali maganar sakin hannu da riƙewa, ai kun ga duk masu kyakketa nan ba wanda har yau ya karɓa tahaddin da nai, har da nayar ɗin nayar nayar nayar, saboda rintsin matsala. Ba wanda ya ce barin maganinsa, bayanin sakin hannun nan ga dalilansa. To ya kamata a dinga wannan wato bayyana hakika don a girmama ilimi. Ba da shi arhan nan tozarta shi. Amma saboda ‘yan wanda ke cewa damun mu ake, damun mu ake, damun mu ake, damun mu ake. To bari dan jefa muku abu biyu, ku ƙara musu. Wancan na sa waigi waigi waigi, wallahi duk sanda aka yi ambaliya sai sun gudu. Masu damun za ku dame su kuma. Ku dame su har ku dame su. Amma ga wata tambaya bar in bakku da ita. Duk wanda ya taso muku an kira Allah mace, ce ne masa me kace da Allah kai yanzu? Allah ba Allah ya ce ba? To ijma'in malamai kakaf, sifar sunan Allah kanta mafi girma mace ce. Shi Allahu ɗin gwauron sunan. Ba na ce baraka sumu rabbika. Me yasa ya ce tabaraka? Saboda jalala, zul jalali. To ba a cewa ismul jalali a ƙa'ida ta anisi ake mai ismul jalalati. Me ya jawo? To akwai karatu babba ana. Ku gaya musu ba su san Allah ba ne. Labbaiki ya maimunatin nauyin ma'arifa ne. Malam wannan ƙasida na fidda ita ta fuska shida. Ƙwarai.
Ta fuskar Arabiya da fuskar sufanci da fuskar ilimi, hujjaju na ilimi. Wato faɗin Allahu kansa, sifar Allahun da ta'anisi take koma ita ce, ba a cewa ismul jalali, sai dai ka ce ismul jalalati. Ku kiyaye wannan. Menene gadan bayan tauhidi? Ba ita ce la ilaha illallah ba? Ba ita ce la ilaha illallah ba? To mace ce ita ma. Ba muzakkari ba ce. Amma wannan ku yi haƙuri, ba mu zo saboda damunku da suke, abin da yasa suke damunku don ƙaddane musu kan wasa da tauhidi, sai suke ganin wato sun samu gun faki. To, ku gaya musu karansu ya kama zaki. Wallahi da na fahimci akwai kuskure a wannan isti'malin, ba zan taɓa goya wa mahaifina bayan raɗin farce ko sakan ɗaya ba. Hujjoji ne suka gamsar da ni nauyaya akan cewa wannan ƙasida ma a harshe ta mai nauyi na ma'arifa, haƙiƙar tauhidi ne kuma a cikinta. La ilaha illallah. Duk abin da yake cikinta daga harafi ne sai suna muzakkari, babu mu'annas, amma mace ce. La ilaha illallah. Huzini, huzini, la. Kun gani da yake ba su fahimci Allah ba. Ai gashi ne yana la ilaha illallah huzini, bai ce huzini ba, huzini, huzini, la. Huzini, huzini, la ilaha illa. Kuma da za ka zo faɗatta, ka ce ka zo ko a Hausa, ka ce la ilaha illallah ka riƙe ni, sai a ce haka kuma. Duk kuma abin da yake ciki namiji ne, amma sai dai ka ce la ilaha illallah ki riƙe ni, huzini, huzini, la huzini, huzini, la ilaha huzini, huzini, an wujudi jumlatan wa fi lujaji tauhidi zuji min fil qa'ri wa raqini fil lawuti wal huti manzilan taqasara. Raqini ba raqini ba, raqini fil lahuti wal huti manzilan taqasara an idraki kummal asari la ilaha illa Allah. Alaysa bi al imanu yakmulu lil fata bala wa biha yanjul munibu min al kufri. Hiya ruhu, ba huwa ba, hiya ruhu war rayhanu fi jannati rida wa mu'linuha bil nasi da'in ila al khairi. La ilaha illa hiya ruhu war rayhanu fi jannati rida wa mu'linuha fi nasi da'in ila al khairi. Alaysa biha al imanu yakmulu lil fata bala wa biha yanjul munibu min al kufri. La ilaha illa Allah. Wannan ba mu zo karatu, in muka tashi magana kan labbaiki to shiri za a yi sosai.
Dan majalisin da za mu yi kan labbaiki, watakila sai dai ku fahimci abin da za ku gane, ba wai a tasawufance nake ga muku ba, a rigingimin sarfu ma kawai da ma'aune-ma'aune da zan fito muku da su na tanisi a cikin Allah. Mafiya girman sunayen da sifofin mu'annasai ne, duk mata ne. Domin shi dama ai ba namiji ba ne. Ai ga Allahun kanta, me za baka ce masa ismul jalali? Da kace ismul jalalati ba a tume ka kace da shi mace ba, kuma duk duniya ta haɗu haka ake kiransa ismul jalalati. Muridi in kunta sadiq istahdir fil miyad واذكر اسم الجلالة والحزوة والأوراد. واذكر اسم الجلالة، اسم كما جلالة، اسم الجلالة. Menene ismul jalala? Allahu bisa ijma'i. Gashi din lamairu gare shi mata namiji suke koma, amma sifar sa mace ce, jalalatu, bisa ijma'i ba da saɓani ba. Allah Allah Allahu akbar. Ya Allah Allah Allahu akbar. Allah Allah ya Allah Allah Allahu akbar. Allah Allah ya Allah Allah Allahu akbar. Ya Allah Allah ya Allah Allah Allahu akbar. Ya Allah Allah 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 Allahu akbar. Allah ambace shi mu ɗimauce da sansa mu zan bayin haƙiƙa, mu cimma makamai sanu. Allahu ƙwalne masaɗin dukka khaliquna matabbacin samuwa, subhana subhana ubangijin Mustafa, babban masoyinsa shine aiko shi dan yayi yadda Qur'anu. Mu ambace shi mu ɗimauce da sansa mu zan bayin haƙiƙa, mu cimma makama isanu. To, ko kun san meye ma'anar bayan haƙiƙa? To ita haƙiƙar namiji ce ko mace ce? Mu zama bayi ba ga haƙiƙo ba, bayi ga haƙiƙa. Ga karatu ana karatu ba a gane karatu. Kaga masu Musa ya ce a zama bayin haƙiƙa. Me ma'anar haƙiƙa? To za a fito musu da ma'anar haƙiƙan nan. Mu'annasa ce ita haƙiƙa, kuma an ce a zama bayinta. Mu zama bayinta, ba bayinsa ba. In ka ce a zama bayinsa sai a ji shi ma mai jin zai ji an baubauci, zai ji an yi baubauci. Ka ce haƙiƙa a zama bayansa, sai a ce a ba ke Hausa ba, a zama bayinta. Haka na take kullu safiya ta kashe ta raya munatu. Ta yaya dokan shamaki a gaban mazajen ɗaibatu.
Labbaiki ya labbaiki ya labbaiki ya Maimunatu. Wato nufina annaba wa jaruman tana Makkatu. Labbaiki ya Maimunatu. توفنا مسلمين ولحقنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Jama'a, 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 a tsaya. Abinda nake cewa na ƙarshe zan rufe da shi. Alhamdulillah, wannan abu da aka yi, kamar da nake faɗa kullum, irin waɗannan abubuwa na samun mu da nufin Allah ba da nufin mu ba, bisa tilastar mu suke zuwa. Waƙen nan kuna gani, Allah ne nufi ilimai su fito. Ta fara da kamar wasan yara, dama ce alharbu bil udaini tazku wal harbu mabda'uha kalam. Daga wasan yara magana ta fara, amma ilimai Allah ke nufin su fita. Ku ji ni da kyau. Abinda yasa na tsaye da ku in ja hankalinku, wato kun san ba kowa Allah ya ba tunani a cikin hankali. Kun san sadda al'amura suka faru yadda suka faru, na yi ƙoƙarin taka musu birki da kashe su ta ruwan sanyi. To sun mutu ta can, aka samu ɓullarsu ta wani gun. Abin da ya sa a ranar Lahadi ta sama waccan a nan na daɗa maganganu. To alhamdulillah, kamar da nake faɗa, na yi muku bayani ran Juma'a, ina kan wannan jawabi na waccan Juma'a game da shi wannan ɗa namu. Ba wani abu da ya wuce a kau da kai ya wuce, musamman na faɗa ni daidai da shi ya gayan ya yi nadama, ya kuma maimaita mu. To wannan tsarin da shi aka tsaya kai, ya janye, ya yi tuba, ya kama Allah, magana ta ƙare. Amma bauta wa Hubal, an dawo ya karɓa. A fahimce ni. Kuma wasu ma da aka raba su da Hubal ɗin ƙarfi da yaji, suka shigo ba su rabu da shi ba, ana ce musu sayyidina har yau. Ballantana wanda kuskurensa bai ce a Hubal Allah ba ne, sai dai ya yi kuskure babba, ya kuma bayyana nadamarsa. Fatanmu Allah ya sa ta ɗore. To amma kuskuren da wasu suke shine mara daɗi. Dan shi wannan bawan Allah, wannan yaro Ali Sufi, wasu na ta ƙoƙarin cutar da shi ba da haƙƙi ba. Wannan zalunci ne. Idan dai yanzu shi wannan bawan Allah Ali Sufi akan wannan Gambiyawi, akan wannan musayar maganganu da suka yi, ya tsaya kai da fata akan kare kakan ɗanmu, da shi ba kakansa ba ne, sai dai ubansa ne na ruhi, ya tsaya tsayuwar daka. In dai mu yan halal ne, ya kamata a dinga fullan na cutar da bawan Allah nan. Yanzu an gaya min sun sa an je masallacin da ni malam ya kaddamar ya buɗe masallacin, duk wanda ya sani ya san Darut Talif. A kan a hannuna malam ya sa Darut Talif, ni ya je buɗe wa shi, kowa ya san wannan. A je kuma a sa wani daga cikin masu ƙananan tunani a faɗaɗa abin, a shirya ya zama filan, ya je waye raddi. Raddi kuma ga shi wanda ya tsaya kare alfarmar sarkin yaƙi shine Gambiya. Wannan na gaya wa masu filan-filan ɗin nan fa, idan ba su yi a hankali ba, idan ba su yi a hankali ba, in muka tashi mayar musu da martanin wauta, wallahi tallahi za mu kai hari har cikin gidan Kadiriya. Domin me? Ai wanda ya gina gidan ya fi kangarwar gidan. Idan ya zama na za a rushe shi, sai mu rushe gidan mu kuma don a kare shi. Masu kulle-kulle, yaron nan su san ba zai taɓu ba, ina maimaita musu.
Yaro me yayi? Kare malam ya dinga yi Maulana Amir sai kuma shi ya zama sanadin shirya ɗan nan namu. Don banda yayi wannan abu da shi mun sa fahimci wannan al'amari, ya ce shekara 9 ke ɗaure da larurar nan, ni ban san da ita ba. Ya zo a minti 9 na warware masa ita, kuma a cikin satin nan ya rubuto kasida mai kyau yana yabona. Ga ta baitukan da yi mun, baituka yi masu kyau. Shi ɗan nan nawa an Nana mana gari, aka ce da ni ai baya gari. Gashi abin da ya ce: lillahi darruka ya amiral gari, yabn al amajidi abidal jabbari, ma qadar at aini mathilaka fidduna nusan wa isanan wa husna jiwari, qad awda al kabari sirran bahiran fi shakhsikum ya ka'bata zukkari, sir la takhaffa Allahu hasbuka sayyidi wa qada bi sayfika hamatal ashrari, fallahu hasbuka shaykhana wa imamana wa khasimukum min anidin gaddari, ma qad fahimtuka salikan salifan fa nakirtukum fal yawma ji'tukum bila inkari, faltakbalan minni wa kulli nasihan kayma afuza bi minhatil ghaffari, wa hasibuna yaka fi dali'i muridikum wa qadimikum ya umdatal akhyari, ahbabtukum منذ dufulati sayyidi hatta ramawni bil khana wal ari, la tatrukil washi yufarriqu bainana bi kalamihi masmuni kalmin shari, inni wa aymullahi aftau waqifan bijiwarikum fi khidmatil muhtari, salla alayhi Allahu ma jannat dujaw al kiram ali al-hari, ibnukum al-fatih al-faqir Allah al-fatih qaribullah. To yanzu wannan usulubin nasa bai fi ba da zuwa ce juya shi yanzu ga shi itirafi ne wanda ya kamata yayi. To amma kuma wasu suna nema su kuma mai da hannun agogo baya cewa wai ai wannan shine ya jawo shi Ali Gamdiyawi. To na jin an ce a bayan jiya sun taruwa, sun zazzagar, sun je gun mahaifinsa, sun masa al'amura, kuma wai ran Alhamis yana zama zikiri za su kai mar hari ran Alhamis din, kuma yana karatu yana Riyadul Janna. Da yaushe ne? Da yaushe ne ran Alhamis? Da yaushe? Ƙarfe 4 yake zama suke Riyadul Janna da karatu da kake ran yaushe ne? Ran Alhamis da yaushe? Da yamma ana gama zikiri. To bayan sun yi sallar magariba kuma suke yin zikiri. To a nan gidan Kadiriya mazawuyata da malam ya buɗe mun, masallacin da malam ya buɗe mun shi na Hausa Sabon Titi, wanda kuma alhamdulillah da ɗan gini ne haka, ni na nemo mai gashin kunni Allah ji kansa Alhaji Abdulkadir ya zo ya gina masallacin, kuma malam ya je ya buɗe mun shi. A dan haka tunda abin ya zama haka, wasu 'yan kiɗan na jiyo ne. Shi dai yaro mu yanzu a cikin fada mun cire shi, dama bai shiga ba, ko da ya zo nan haka yi mun da hannu biyu ya ce don Allah ka riko da hannu, haka ya ce. Kuma ni na nan a matsayin ubansa, ina ɗauke da shi a matsayin ɗana na halal, kuma fata na Allah ya tabbatar da shi bisa sabati, wannan abubuwa da ya faɗa ya tsai da imaninsa, ya dawo ya zama kan sakali zararre irin ya dafa turbar kakansa, don kakansa ya rayu salihan ya mutu salihan, mu ne shaida akai. Ni ba wanda zai bayanin malam irina, domin al'ayyamu al-shakhsu bi awakhiri, mutum da ƙarshensa ake hukunci kansa. Ni ne jiyarsa, sai da likita ya ban mun canja masa ruwa, sai da na koyi yadda ake canja wannan abin da suke ce mata wannan abar ta ruwa ne, wannan kan kalula ya kuma ni nake cire ta in canja wa malam wata in sa masa wata. Ni na wanke shi, ni na haɗa shi alkafani, ni na raka shi, na ɗaugawarsa na sa mai ɗaugawarsa mai albarka, radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ba mu taɓa ganin mutuwa irin tasa ba, ya tsansa ɗaya bai motsa ba, ransa yana fita. Sai mahaifiyata da ƴar uwarta Allah ji kanta ta riga ta rasuwa, ɗaya daga gwaggwannin musufi suka gane ya rasu, mu abun mu bacci yake, ba wanda ya san ransa ya fita. Mahaifiyarmu da ƴar uwarta su ne suka ce sarkin yaƙi ba ya rasu, a ce a bacci yake, ba wani abu na mutuwa. Wannan shida ta na shida, tun da rasuwar ta zo yana wannan addu'ar bacci sai ɗauke shi, shi ke nan daga wannan baccin ko motsa ƙafa bai ba.
Babu wani abu wanda yake fita daga mamaci ɗaya da ya fita daga gare shi a cikin tsafta gaya, cikin ban sha'awa. Haka ne tabbas, yanda ya zo ya sa ya auna, kuma har muka sa shi kabarin zaba wata gabarsa da ta daskare. Kwarai kuwa, ba wata gabar jikinsa da ta riƙe, duk inda ka ɗauke shi sauka jikinsa yake, har muka sa shi a kabarinsa. Mu mun ga lamura ne wa don haihuwa ba muke ba, yadda na faɗa muku ne ƙini na gani. Wasiyarsa da mu ta ƙarshe, qul huwallahu ahad, shine lafazinsa na ƙarshe, Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shine kalmominsa na ƙarshe, kalmarsa ta ƙarshe ke. Muka je muka sa shi a kabarinsa, kowa yana gani, ana zara ransa, aka dinga wata irin iska, kowa dinga mamakin iskan nan. Muna fara wanke shi sai wani irin ruwa yaf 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 yaf. Kun san wannan ruwan ba a kuma yinsa ba, ana zuwa janazarsa aka ɗauke ruwan. Irin yadda muka kai baba cikin limshin nan haka aka kai shi, irin yanayi guda, irin limshin guda, irin wannan yanayin ruwan, ana wankanta ana ruwa, shi ma muna wankansa ana ruwa, sama na kuka har muka gama za mu jana'iza aka ɗauke ruwan cik, nasa da nata duk iri ɗaya aka yi. Kuma yadda muka je muka sa shi daga nan wannan ruwan sai ranar 7 da aka yi ba a kuma ruwa ba sai da shekara ta dawo. Ɗugu bai kuma sauka ba. Kuna gani ita kuma yadda al'amarin baba ya zama wani limshin azumi ake, ba wanda ya nemi ruwa a ranar, duk wanda ya je jana'izar ta har aka sha ruwa. Allah ya shayar da kowa daga ƙudura, ƙishirwa da yunwa kaf aka ɗauki ta. Dab da shiga kabarinta kuna garaɓar da ta dinga zuba, muna zaton ruwan sama ne, wani irin hadari ya murtuke sama ya zama raɓa. Raɓa kuma ta dinga zuba ba jiƙawa, muna tunanin a nemo lema, ashe shi lema yasa dan a buɗe akan gawata ta mai albarka, ya zama limshi, aka dinga raɓa ba ta jiƙa tufa. Ku kun ga yadda muka je gurin nan, yadda gun yayi jim, yadda duniyar ta canja, ba dare ba ba rana ba, muka sata a cikin kushe wannan tata. Kowa ya dimmi karmaki ya san yanayin nan ya bambanta da duk wani yanayi da ya saba gani. Dama Allah ya rantsi sai ya nuna sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. To da a ce a tsara yara su je su dinga wa shi wannan bawan Allah da taimakon dan mu yayi, dan da ba dan yanzu da yayi wannan abin da shi ta fito ya zo ya same ni ya roƙe ni a matsayin na ubansa, ya ce kai riko da hannuna. Al'amarin da ya sa jin yana daga abin da ya sa ma ina ganin ba girma ba ne na matsayina na uba yadda muka yi da shi ɗin nan ma na fito na faɗa, na ƙin faɗa muku harafi ɗaya a kalmomin da na gaya masa saboda lafazin da ya ma. Yanzu wanda ya na mai kalmar nan yau ga kalmo ba baitukan da ya rubuta. Yanzu ya ku jama'a, wanda ya kai shi, wanda ya kai ɗan nan namu ga wannan kyakkyawan ƙarshe, ya ƙasa za a ko gode masa don tsabar ɓatan basira da dabbanci da jakanci, sai ku ce kuma ‘yan kiɗan kinajiyo ina sarki ya kwan, sai su dinga tunanin za su zo su cutar da wannan yaro Algambiyawi bisa tsayawar da ya jajirce da farko kan kare alfarmar sarkin yaƙi da bai haife shi ba, bai yaye shi ba, illa ya harfi ruhinsa, kuma ya zama sanadin shiriyar wannan jika nasa maimakon godiya. To wanda ya fasa zuwa ran Alhamis ya taɓa shi bai haifi ɗa ba. Muna fatan mu ga jaruman da za su zo, in ba su zo ba sun zama 'yan daudu, amma su yi albishir da ranar kabari zai karɓe su dukansu kowa ya zo. In ba su san mu ba su kiyaye mu. Wannan abu da yaro ya yi shi ne daidai. Muna fatan Allah ya daɗa riƙo da imaninsa, ya daɗa tsaida yaƙininsa. Kuma wannan itirafi da yayi ya nuna godiyarsa bisa wannan abu shine daidai. Kuma kowa za a gode, ai ba kamar shi wannan bawan Allah da ya zama sanadin wannan shirya ba. Godiya za a yi mai da tukuci.
Amma saboda su kwakwalwarsu a rufe take kullum, wayanzu sun ta kuma saso yaron a gaba ko ta ina za su karya yaron su cutar da shi. To ba ma ba su haƙuri. A nan ne ake cewa wa in uttum udna, muna ce kuma shege kafasa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Masu saurare, an saurari karatun Al'ababil kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi Warrakim. An yi wannan karatu ne ranar 24 ga watan 7 2016 a babban masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke Tukunta Sabuwar Gandu. Hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki su ne suka muku wannan rikodin kamar haka. Da mun ƙarin bayani suka buga wata telefon 08069087622. Masu saurare, assalamu alaikum.